Kara ke kadai na tsara rayuwa mujera. Gama kullin zuciya, linzamin zuciya, gama kullin zuciya, linzamin zuciya, gama kullin zuciya, linzamin zuciya.
Yunwa kuma kike cin ɗanyen kaza?
Ɗanyen kaza kuma.
Makullin Zuciya, sabon salon kamce daga kamfanin Sultan Masu Burbuɗa yana nan tafe.
Haba Alhaji, haba Alhaji. Eh? A ce kowa ba wanda yake goyon bayan auren nan, kai kaɗai ka kafe ka nace. Ina dalili? Mafi yawancin iyaye suna sasanta wa zuciyarsa a ɗauki maslaha guda ɗaya a yi aure a kanta, amma kai kaɗai ka kafe malam. Alhaji, idan fa adalci za a yi a ƙa'ida ko a shari'a, ya kamata uwa ce take da haƙƙin ba wa ‘yarta damar ta auri wanda take so, ba uba ba, saboda mun fi kusanci da 'ya'yanmu. Kuma ka duba fa ka ga, idan ka kalli yawancin kwanciyar ɗa da muke ɗaukan nauyin cikinsu wata 9 da wasu kwanaki, da shaƙuwar da suka yi da jin ɗumin mahaifarmu, ka zo ka reni yaro gami da kashin yaye, kashin haƙori da duk wani kayaniyar yaro, har Allah ya taimake mu ɗa ya girma. Kuma lokacin da zan taka rawar da nake so dangane da bikin yarinya, ka yi ɗare-ɗare ka hana, kai dole sai an bar ra'ayinka.
Listen to me. Ba yarda ko amincewar wani ɗan adam nake nema akan wannan al'amari ba. Babban burina shine in cika alkawarin da na ɗauka. Ko kin manta da ci da sha da tufatarwa, haɗi da samun lafiyar uwa da ƴar ne? To in har ke mata ce mai imani da tausayi, ya kamata ki taimaka wa mijinki domin ya cika alkawarin da ya ɗauka.
Burin Alhaji kawai magana cika alkawari? Burinka kenan daga an maka magana? Ba san ka samu yawa iyalinka maslaha ba da danginka samun rayuwa mai ɗorewa? Wallahi tallahi kai dai burinka a ɗaura auren nan, to wallahi ni ban yadda da ɗaurin auren nan ba wallahi Alhaji.
Bari in gaya miki abin da baki sani. Da ke uwar da ita 'yar duk kuna ƙarƙashin doka ta ne. Don haka ina so ki sani da ke da 'yar taki duk kuna ƙarƙashin iko na ne. Kuma wannan hukunci da na yanke ba na yanke shi don raɗin kaina ba ne, sai don cika ƙa'ida. Don haka in dai ni ne mahaifin Murjanatu, to yau ƙarfe 11 zan ɗaura mata aure da Jamilu.
Kat Alhaji, wallahi, wallahi, kaji na yi shiga masallaci ne rantsuwa. In dai ni na haifi Murjanatu, ta sha gumin mahaifata, wallahi tallahi za a ɗaura mata aure na yadda, amma wallahi ba da Jamilu ba, ko zan yi yawo tsirara. Wallahi.
Ke baki da hankali, wauta ya miki yawa, baki san komai ba sai surutu ca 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 ca. Allah ya sa addini ya ba uba dama, ke kuma ki zo ki ce za ki jayayya da mijinki. To ni da ke a gidan nan mu zuba mu gani, ga fili ga mai doki.
Alhaji, za kuma ka ga yadda ake sukuwa har da zamiya, mu zuba mu gani.
Yadda ka ga.
Ka rabu da shi kawai, ba abin da ya fi ƙarfin addu'a. Yanzu ma na sa a yi saukar Ƙur'ani. Yanzu yanzu nan ana can ma ana yi. Allah zai ba mu sa'a da alfarmar manzon Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Afuwa zan kira.
Kinga. Ni fa kin san bana goyon bayan shi. Ke ma kina goyon bayan wannan sabgan ne? Dan in koma, dan bana son ki bata mun lokaci.
Haba kawu.
Ba kawu. Ya haka kuma ina ganin ka bani goyon baya, ina ta jin daɗi, kuma magana ta zo ƙarshe.
Ai Hajiya, magana ta gaskiya ni na gama sarewa. Wurin auren nan fa da an jima za a yi shi.
Allah fa muka roƙa. Ya sa ka yi min haka? In na ƙulla wannan ya warware, in na ƙulla wannan ya kwanci. Yanzu bari ka ji. Ni nake da bakin zare.
In na ɗauko ta zan yi mugun gudu da ita a mota. Tunda tsohuwa ce sai na nemi jininta ya hau. Kin gane ko? Sai tattaro hankalinta.
Ina jin maganar mahaifiyarka ba. Na samu bakin zare. Eh, ina jin.
Imrana, ya kamata ka gaya mun menene yake faruwa ne? Sai zurawa kake da ni da gudu ka ƙi ka ce mun komai.
Ba komai Hajiya, lafiya kalau. Ki bari in mun je komai ma ko me zaki je.
Me yake faruwa? Mutuwa aka yi?
Hajiya, lafiya kalau, amma lafiyar da sauƙi kuma ba mutuwa bace ba, domin ku kanwan mutuwa ce.
Waye ba lafiya to me yake faruwa? Ka gaya mun mana.
Wato Hajiya, wannan yarinyar Murjanatu wani irin farci take yi domin ba ta son wannan auren da aka ce za a yi mata. Ta tabbatar mana da cewar wallahi in aka yi mata wannan auren guduwa za ta shiga duniya.
Uwa duniya za ta shiga? Mamman din ya san da haka? Dama ba ta son auren ne?
Ita dai ba ta son Jamil, wanda take so Halifa.
Mamman ya san da haka ya bata wani ba shi ba? Ko dama auren zumuncin ne zai ce ba ya so?
To me kashi?
Abin da ya sa Hajiya muka yanke hukunci ni da shi da mu sanar da ke abin da baki sani ba. Wata wuta ce take ta huruwa a cikin gidan nan, kuma ni na san baki da masaniya. Yarinyar nan ba da miyanta ake so a ƙaƙaba mata wannan aure na Jamilu ba. Halifa take so. Na yi iyayi na nuna wa Alhaji haka. Ya dage yana ta faɗa. Tun lokacin da aka yi magana auren nan, yarinyar nan ta bijire, kuma ya ƙi yadda a sanar da ke, saboda akwai abin da yake nufi. Kwana muka jiya ba mai bacci ba. Na nuna mai kada mu zo mu afka cikin kuskure da daga baya za a zo ana da na sani a dangi. Gashi yanzu awoyi ne suka rage a ɗaura wannan aure. Yarinyar nan yau ta haɗa kayanta gaba ɗaya. Ta tubure, ta ce wallahi sai dai ta shiga yawon duniya. Ni kuma na ga bai kamata a ce a zuri'arki an samu baza gurbi ba. Bai kamata mu ɓoye miki wani abu wanda baki sani ba. Ke ce gata na. Ba wanda zai cece mu daga cikin wannan matsalar.
Ko Hajiya ba ma wannan ba. Kin ga yaran nan kamar yadda ita Hajiya take faɗa, ƴan uwa ne na jini. Hajiya, mutane sun sa mana idanu su ga yaya za mu idan muka bari auren nan ya yiwu. To magana ta gaskiya mutane za su fake da wannan abin sai ta zage mu suna cewa saboda mun ga iyayen yaran nan ba su da rai.
To yanzu ina Mamman ɗin yake?
Yana ɗaki.
Ki je ki taso min shi ki ce ni nake kiransa.
Ba kuka zaki ba, tunda gwaggo ta zo ai kuka ya ƙare.
Dole in yi kuka.
In dai ba so ki yi ki samu kukan nan ba, ki daina. Ai Hajiya, dole mu gode wa Allah. Alhaji ya samu mace wannan. Da wata ce Hajiya ba ruwanta.
Ke ce da wuri? Na kwana.
Lafiya.
Ina gajiya. Gwaggo, me ya faru ne? Na ga kun shiru shiru. Yawwa.
Nemi guri can ka zauna.
Mamma, yanzu dama yarinyar nan akwai wanda take so, ka tashi kake so ka bata wani can wanda ba a san shi ba.
A'a gwaggo, wannan zance ba gaskiya ba ne. Domin ita da kanta Murja ta kawo min wannan yaro da za ta aura, ta ba shi dama kuma ya zo na gana da shi. Aka sa lokaci shi ne za a ɗaura musu aure yau tare da ita.
Mamma, ina da labari. Yarinyar nan Hanifa take so, ɗan gidan nan.
Halifa ba?
Halifa. Shi take so. Shi ne ka tashi kake so ka yi wani abin da ba daidai ba kai mata auren dole.
Da kanta ta kawo shi kuma za a ɗaura musu aure yau. Duk wannan zancen da kika ji ba gaskiya ba ne.
Dakata. A je a kira musu.
Ah, yaya. Mahaifiyar mace ya kamata duk lokacin za ka yi magana ka gaya mata gaskiya. Babu kumbiya kumbiya tsakaninmu da babanmu.
Kwal ubaka, ni kake gaya wannan magana?
A yau ƙarshen mujadala ya zo babu batun tankiya. Aure na da Murjanatu ya zo babu batun tankiya.
Wai ihu me nake ta?
A yau
Hausa ne da kwa kawo waƙoƙin ne?
Ya zo babu batun tankiya. Murjanatu amaryata. Ya.
Wato na fuskanci in ba daura wannan aka yi ba hankalin mun ba zai kwanta ba.
Ai gara ma daura kowa.
Amma tambaye ka mana. Mu idan ka daura naka mu kuma ya zami mu ina zamu nemo namu.
Kamar yaya?
Sai a taimaka a nema a cikin yan uwa mana.
Na me?
Waka mai kake da mai mutan waƙa.
Ina jin sai da a shafa.
A yau dai Yau dai Jamilu zai zama angon Murjanatu in Allah da kowa ma ya huta.
wallahi irin ko aure ko mutuwa. Wallahi gara ai a huta. Ni fa Allah Allah nake ma lokaci a daura. Yawa kowa ya watsi. A yau ƙarshen mujadala ya zo babu batun tankiya. Murjana tutawa. Kai.
Wannan abun fa da yake yi ko? Wannan abun da yake yi da mu yake yi. Nuna mana yake yi mi fushi mu ma mi.
Amma ka san wani abu ne?
A'a.
Wallahi jina nake kamar ba ni za a ɗaura auren nan yau ba.
Saboda tsabar zumuɗi?
Kawai a jikina nake jin kamar ba ni na angon nan.
Yanzu ba kai bane za ka yi.
A ni ne ma?
A sa ba kai bane.
An sa ma ni ne.
A sa ni ne.
Menene?
Eh, a sa ni ne.
Kai Allah.
Ka san fa wani zubin fa angwaye fa ji suke yi fa a jikinsu.
Zan iya mutuwa saboda ki.
Fargaba ce kawai take damun su.
Fargaba kuma? Haba. Tana so na ina santa. To fargaban me zan yi? Ai ni ba kawai fa jin so nake lokaci a daura. Kowa ya huta.
Tsaya, tsaya, tsaya. Dan saki mu wannan. Saki bidiyon.
Wato kana son ɗauka bayan an yi auren nan ka zo ka samu inji kenan?
Eh.
A yau ƙarshen mujadala ya zo babu batun tankiya. Murjana ta tawa ta zo murjana ta tankiya. Wato bayan an ɗaura kenan.
Eh, zan riƙa nuna amarya.
A matsayin na ango?
To ai ni ya kamata ka ɗauka ni tunda ni ne na ibansa. So ya kama ni o, ƙauna ya shige raina bai shirya ba.
Allah ku sai ku shirya dan Allah.
Waɗansu ba su tashi daga bacci ba.
To ni fa A fa tun asuba zan shirya fa in jira ku.
sai ka ce mu ne angwaye.
Na happy, na happy.
Dan Allah ku sauri.
Na happy.
Ku sauri dan Allah.
So ya kama ni o, ƙauna ya shige raina bai shirya ba.
Murjana ta yar baba, Murjana ta tawa ce. Murja. Samu ruwan zafi Murja. Murjanatu. Dan kamu ruwan ti.
Ina so in tambaye ka. Abin da na tambaye ku ina so ku gaya min gaskiya. A gaya min. Wai da gaske kana son Murja? Kun tambaye ki.
Da gaske kina son Halifa? Tambayar ki nake ki bani amsa mana. Kin ga yanzu lokaci ne, ba lokacin jahiliya ba ne. Lokaci ne na aure, kana so ina so. Zamanin jahiliya ne aka sai a ɗauko yarinya a kai ta gidan miji bata ma taɓa ganinsa ba. Kuma da haƙura ta zauna. Amma yanzu fa kana so ina so ake yi, ba a auren dole. Ki gaya min gaskiya. In kina son Halifa ko kin sani.
Ke, ki buɗe bakinki ki gaya gwaggo abin da yake cikin zuciyarki. Ke da kike kwana da yaron nan a cikin zuciyarki saboda kina son shi, ki faɗa mata.
Ya haka ne? Ki ba da amsa, waye zai miki kwarjini? Waye zai miki kwarjini? Kin tsaya kamar an sassaƙa ki?
To me ma wani batun magana kwarjini? Ke bari in gaya miki. Duk nan, dunan da yake gani da muke zaune a nan a ƙarƙashin gwaggo muke. Saboda haka duk abin da ke faɗa, abin da gwaggo ta rubuta ta buga stamp an ƙare. Saboda haka ki gaya mata gaskiyar soyayya ki da Halima.
Ni na fi son in aure Halifa.
Allahu Akbar.
Ke? Wani kawunki, ni za ki mayar ƙaramin mutum?
A'a, kai min shiru. Kai min shiru na ce kan ƙara ka ka buɗe bakin ka min magana, ranka zai ɓaci. Za shi taɓa abin Allah ba.
Allah ya muku albarka.
Ki gane ba ne, kin ga fasa auren nan da za a yi, wallahi ba ƙaramar barazana zai jawo wa iyalanmu ba. Shi kuma wannan yaro Halifa da kike gani, tun da iyayensa suka rasu yaron nan a wajena yake, ban taɓa nuna masa bambanci ba. Abin da ya gada yana wajena, juya masa ake yi, ake kasuwanci da shi. Gwaggo ki haƙuri.
Ina so in shaida maka, ba wai da shawara nake baka ba, umarni nake baka. Wannan aure da za a ɗaura shi yau da Murja da wanda kai kake so ka bata, a ɗauke ɗaurin auren nan ya dawo kan Halifa. A yau ɗin nan nake so a yi.
Allah ya huci zuciyarki.
Kuma a yau ɗin nan nake so ta tare a kai ta gidanta.
Gaskiya.
Kuma a cikin gidajen mahaifinsa a gyara guda ɗaya a saka ta a ciki.
Kai co.
Da duniya da mahaifiyarka ne in zage ka ko in tsine maka.
Wai.
Da kuma duniya ta zage ka, wanne ka fi so?
Gaskiya ne.
Eh?
Kai yaya, wallahi ƙara ka ɗau duniya ta zage ka.
Wanne ne fi maka alaka?
Wallahi, duniya ta tsine ma, ƙara ka ɗau haka wallahi.
To ina so in shaida maka. Wannan abin da na faɗa shi za a yi, haka kuma za a yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gwaggo, haka ba zai taɓa faruwa ba. Haka ba zai taɓa faruwa ba gwaggo. Ba zai faru ba.
Hajiya, ki yi haƙuri.
Za a yi kamar yadda kika
Haka ne, haka ne.
Za a yi gwaggo.
Haka ne.
Ai ko wuta kika ce in faɗa.
Allahu akbar biyayya. Allahu akbar.
Ba za ta cutar da ni.
Gaskiya ne.
Za a yi yadda kika ce, za a yi auren.
Ai kaga, ai yaya, ai ba ma za ta ce ka shiga wuta ba. Eh, kuma ni ka san cewar ba zan iya koma gida yanzu ba, in akwai babbar riga a kama in sa. Saboda ba zan shiga cikin al'umma babu babbar riga wajen ɗaurin auren nan.
To, Allah ya ba da lada. Allah ya ji kan magabata Hajiya.
Matsoraci kawai da ka gani na fito a guje zaka wani zabura ka zura da gudu. Haka ake gadin?
Sarkin gida.
Eh.
Ya dai, ya aka yi?
Zabo kawai zuwa ne na baka labarin an fasa aure da Jamilu. Murjanatu Khalifa za ta aura.
Hai sarkin gida.
Allah da annabin tsira kuwa.
Shi yasa fa idan suna zance da Jamilu sai in kaiwa da kawa ya kai so 70 ma ba san na wuce ba. Yaushe za a sha bikin nan?
Yau ɗin nan za a sha biki lokacin da aka sa dai ba a fasa ba, a yau ɗin nan ƙarfe 11 na ranar nan ta Lahadi za a ɗaura.
Ce gidan nan yau za a sha biki.
Ƙwarai kuwa.
Sarki, tafi abinka sarkin gida.
Ni ne.
Sarkin gida da mai gadi.
Haka ne.
Dan koma cikin gidan nan ga an ɗora san wannan.
Kai, yau fa za fa mu sha biki
Za a sha biki da gida. Sarkin gida na mai gadi.
Ka san an ce ai tsiyan nasara sai za shi gida.
Ya aka haka ta faru ne abokina?
Wannan auren ai sunan shi ko kana so ko baka so. Ko kuma in ce maka maso gani ya kauda idan shi.
Gaskiya fa, na ƙi gani?
Eh mana, ai jiya kwana na ina roƙon Allah akan maganar auren nan.
Ikon Allah kenan. Ya fi ƙarfin komai.
Ai ka sani kai ma bani da wani buri da ya wuce auren Murjanatu yar baba.
Kuma yau za a ɗaura auren kenan?
Eh, ƙarfe 11 ne. Dan Allah ka ci gaba da sanar da abokanai na lokacin.
Ka ce an sha gwagwarmaya da safen nan kenan.
Eh mana, kai dai bari akwai magana, sai dai mun haɗu kawai za ka sha labari, za a sha biki a shi.
To shikenan, zan sanar da duk wanda ya kamata a sanar, insha Allah. Allah ya nuna mana. Ba damuwa, sai mun haɗu, sai mun yi magana. Aha, thank you. See you. Aha.
Hello? Sai banza ina ta kiran ki tun ɗazu ke kike ɗauki. To dama kira na in gaya miki baba ya fasa aure na da Jamilu.
An fasa.
Da Khalifa za a yi.
Kin ga ƙawata bana son yawo da hankali, da Allah faɗa min gaskiya.
Ha'a. Ta za a yi magana in ba gaskiya ban kira ki in gaya miki? Gaskiya ne mana.
Ah, ki ce akwai murna. To ga nan tahowa bara in zo.
Wallahi an jima za a ɗaura. To kin ga ki ga masu Mariya da Sifati. Sai kun zo yanzu dai ina gayyatar ku.
Tam shi kenan.
To, bye bye.
Kuma in Allah ya so ya yarda babu wani abu da zai san cewa ni ba mahaifin shi ba ne.
Ɗauko takarda da biro ka rubuta ka kai wa Gwaggo.
To yaya?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Yaya? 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 Inna lillahi wa inna ilaihi.
Alhamdulillah.
Ina jin ka Alhaji Audu.
Alhaji, wallahi ban san wace irin godiya zan yi game da wannan yarinya da aka ba wallahi. Sai dai kawai in yi addu'a in ce Allah Ubangiji ya ƙara danƙon zumunci tsakaninmu kuma Allah ya ƙara arziki Alhaji.
To ai dama kamar yadda na gaya maka ni da kai duk ɗaya muke.
Haka ne.
Kuma na gaya maka ko bana nan kai mai yin komai ne.
Gaskiya ne.
To na sami yarinyar nan ta ce ta amince.
Alhamdulillah.
Don haka tunda ta amince kuma na gaya maka ni ma na amince.
Alhamdulillah.
Eh.
Alhamdulillah. To Alhaji, na gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. Ina cike da farin ciki fiye da kake zato.
Haka ne.
Eh, kuma to Alhaji yanzu ina aka kwana ne domin ka san fa auren ba su muke daɗe ba.
Alhaji Audu, wannan ba matsala ba ne. Abin da nake so da kai ka je ka samu Hajiya ku zauna ku daidaita lokacin da za a yi wannan abu. Ni na amince.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Kuma Alhaji wannan shi ne bugu da ƙari.
Eh. Babu damuwa, ai haka abin yake.
To Allah.
Kawai a je a shirya a yi yadda Allah ya bayar a yi shi haka, babu tsawwalawa babu komai.
To alhamdulillah.
Eh.
Godiya muke ƙara yi.
To babu damuwa.
Godiya muke ƙara yi.
Babu damuwa.
Allah kuma ya bar zumunci.
Amin amin.
Allah ya ƙara arziki.
Amin amin.
Magabata kuma Allah ya ji kansu.
To madalla, na gode, na gode ƙwarai.
Allah ya ji kansu. Eh. Kai alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah.
Yawwa, to madalla, madalla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna raji'un.
Ango ka sha ƙanshi, ka ga na Murja da Murja ba da kanka a sare a radin Allah ko ta baya ma sai an shirya.
Kai matsala ta da kai kenan wallahi. Kai ta famun ko da mutum Jamilu. Zo mu tafi da Allah mu ji mu abu nan. Kai Jibril haka ne. Zo mu tafi bayan ka san mutane suna jin sun an tara a gidan amarya kuma ana jira.
Ah, yanzu gaba ɗaya mutane a ƙofar gida?
Mu tafi da Allah. Eh mana.
A to ai sai mu hanzarta.
Eh.
Wai yaya to? A to. Ka san wannan ne? Wannan shine kilo malawayan.
Salamu alaikum.
Baba, barka da shigowa.
Ah, ka baka da yamma.
Na gajiya.
An lafiya.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Ya gida.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Madalla.
Alhamdulillah. Masha Allah. Alhamdulillah. Lalla kuɗin ba mu je masa da magana da shi.
Okay, to ba matsala. Muna jira.
Okay.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Na matsalar goro da Aliyu ko?
A duk ba wannan ba ne. Alhamdulillah. Wato ina so mu yi wata magana da kai ne, amma ina so ka tattara hankalinka wuri ɗaya. Ka nutsu kuma ka fahimce ni, fahimta irin ta ɗan uwa na jini. Jamilu, haƙiƙa ni ba mahaifinka ba ne ba, amma a yanzu matsayin mahaifi nake a tare da kai. Kuma ina mahaifinka yau yake, Alhaji Abubakar?
Allah da ya halicce mu ya ɗauki ransa.
Alhamdulillah. Lokacin da Allah ya halicce shi, ya yi shawara da wani?
Allah bai shawara da kowa wajen halittar ɗan adam.
Haka ne. Wato shi yasa ake son kowa yake son ya samu ɗa irinka mai nutsuwa, mai dangana komai ga Allah, mai tawakkali. Duk abin da ka gani a rayuwa da mai kyau da mara kyau, Allah ne ya yi shi, kuma shi ke da iko a kansa. Saboda haka yanzu wannan aure na ga Aisha ɗaurawa yau, to an samu matsala domin ba za a ɗaura wannan auren da kai a yau ba.
Saratu.
Jamil! Jamil! Kai, Sani!
Na?
Na biyu!
Me ya faru da shi?
Me faru? Wallahi kawai ba. Dala samu ruwa ɗan yi fa masa.
Inna lillahi.
Samu yawan wannan ruwa.
Jamilu!
Yawan wannan ruwa. Jamilu! Jamilu!
Kawo lafiya?
Wallahi to.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi wa inna raji'un.
Yanzu ka dubi bawan Allah nan. A cikin duk wannan sanyin da ake yi amma shi gumi yake yi.
Ba dole yi gobe. Ni kaina da ba wannan abun ba ne ya faru da ni, ka duba fuskata gaba ɗaya gobe. An ɗaura auren? Eh, an ɗaura.
A
A'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jamilu.
Jamilu, Jamilu.
Ba da Allah ba. Wai me yasa zaka gaya masa da Allah da Annabi? Aba da Allah.
To ai dole a faɗa mai, abu ne fa wanda ya zama dole sai ya sani.
To amma ba yanzu ya kamata ka faɗa masa ba ai. Jamilu! Jamilu! Kirawo kawo da Allah ya sauƙi. Jamilu! Da Allah kira shi a kai sa su. Jamilu! Jamilu!
Hello. Eh, to shiru baki zo ba kuma salam. Maganar souvenirs ɗin nan. Eh, da tawul ɗin za a kawo, sai cups ɗin. Ki walda da memo da kalanda da an kawo ga su. Ke muke jira. Tunda abu ne ya zama na gaggawa. To a yi ƙoƙari duk yanda ya kama kawai a siya. Sai kin ƙaraso. Sarkin gida. Sarkin gida.
Allah ya taimake ki Hajjaji. Hajjaji ikon Allah. Dole a soki kuma dole abu umarni ki, abin da kike so a gidan nan shi za a yi.
Ka je gurin Aminu mai dawa. Ka kai masa. Raguna nake so farɗa-farɗa masu kyau.
An gama Hajjaji. Ya.
A kawo su kasu wuce 12. Eh, kasu wuce 12, kai sauri.
Gama Hajja. Yanzu ɗazu da kike mun faɗan tafi ɗaurin auren da na tafi har ki a gan da ke aike ni.
Maza sai ka dawo sarkin gida, eh.
An gama. Farkon mafaɗi annabi ta taccen masani.
Ka sa su a aljihu kar ka haɗu da 'yan sane.
An gama Hajja.
Yawwa.
A haƙiƙa Ina so ka fahimci cewa duk ɗan adam wanda ya imani da Allah subhanahu wata'ala kuma ya imani da annabinsa, yana da kyau ya yi imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Domin yin hakan shi ma sharaɗin imani ne. Kuma ya kwana da sanin cewa Allah fa zai jarabtarsa ta kowane hali ta kowane yanayi. Kuma ka tuna wasu a ranar ɗaurin auren nan suke samun matsala, ko mutuwa, ko kare arziki, ko wata matsala ta afka musu dai. Wasu kuma amaryar ce bayan ɗaura auren ta mutu, da wasu abubuwa dai ga su nan barkatai. Bare kai da Allah ya baka da ranka da lafiyarka, kuma ya baka da ikon da zaka iya neman wata kusa da junanku a yi wannan lamari. Ni abin da nake so in gaya maka a nan shi ne ka ɗauka cewa aurenka ne da wannan yarinyan Allah bai yi ba, kuma lokacin auren ne bai zo ba. Domin masu iya magana sukan ce matar mutum kabarinsa, kuma ka sani wani ba haihuwar ɗan wani. Don haka ka tattara lamarinka ka miƙa ga Allah subhanahu wata'ala, kai tawakkali. Mai fatan Allah ya sa haka shi ne mafi alkhairi a gare mu gabaki ɗaya. Ka yi haƙuri, ni zan tafi, sai an jima.
Allah ya da za su turo a zo a yi. Duk wanda ya wasa da uwa da uba a duniya ba zai gaba da duniya lafiya. Dukkan mutumin da yake son ya gaba da duniya lafiya babu kwanciyar hankali a cikin rayuwarsa. To lalle iyayensa sun lafiya. Tun farko da na magana mahaifiyarta akan na rabu da Murjanatu, wanda haka bata faru da ni.
Ido, abin da nake so na gaya maka, ka fita daga harkar yarinyar nan Murjanatu. Yarinyar nan ba yarinya arziki ba ce ba. Na riga na yi musu farin sani. Dan mahaifiyarta aminiyata ce. Ba ta da tarbiyya, ko ban yi ba da tarbiyyarsu ba.
Wallahi Hajiya, ita Murjanatu bata ɗauko halin mahaifiyarta ba. Tana da kirki yarinya sosai. Baki ga fa yadda take jin magana ta ba.
Ka daga Allah dakata Jamilu. Ka manta da cewa ka tura ma gidan Hajiya Halima neman auren Wasila, kuma ka san yadda muke da Hajiya Halima. Kuma yarinyar nan ta amince ta ce ba wanda take so in ba kai ba. Duk samarin da suke zuwa wurin yarinyar nan duk ta kore su. Sai kai kawai an je an kai kuɗi, an yi magana sa rana, kuma sannan yanzu rana tsaka ka fito da wani zancen banza, zancen wofi.
Ai Hajiya, Wasila ce na ga cewar kamar zaman mu da ita ba zai iya ɗorewa ba. Hajiya, kin san ana son in za ka yi aure to abadan da'iman kuna tare da matarka, babu wani matsala, babu wani abu.
Da Allah dakata.
Allah Hajiya, in muna hira ita sai ga tana ta tsaki sai ka ce tsaka.
Na ce ka dakata min, ko ba haka na ce maka ba? Ba na son in ji ka kare min irin wannan zancen na rainin hankali da ni. Saboda haka magana aurenka da Murjanatu ni babu hannuna a cikinsa. Ni ba ƙaramin mutum ba ce. Ni ba za ka mai da ni ƙaramin mutum ba. Wannan ai zancen banza ya zancen wofi.
Wai Hajiya, wallahi ita.
Ba na ce ka rufe min baki ba.
Baƙo ne zai zo gidan nan. Idan baƙon ya zo, ki girmama shi, ki saki fuskar.
Ke dai baƙo zai zo, ki karɓe shi da hannu bibbiyu.
Dama mun nan gidan ai mun saba an san bakin mu hannu bibbiyu.
Patiently waiting for our senses to grow.
Gaskiya ina farin ciki.
Na ga kwanaki kina da zumtar kwanakin farin ciki, yanzu kuma da alama kina cikin yanayi na cikin baƙin ciki.
Ka tattara wannan ƙananan ƙananan buƙatun naka ka watsar, saboda ina da abubuwan da nake yi.
Kin san Hausawa suna cewa yaba kyauta tukwici.
It is another hit drama from Tazamu Biton, Bakon Gari.
Tun daga ranar da na fara yin ido biyu da kai, zuciyata ta fara tunanin buɗe maka wani fegi na daban naka.
Kyakkyawan halinki su ne suka buɗe ma fadan zuciya na, suka dasa min ƙaunarki. A gaskiya na matuƙar kamuwa da sanki.
In ban da so.
Idan so so ana ganinsa, ana bi shi da ice.
Kar kamar rashin adalci. Ka san idan kai ba haka ba kamar adalci ba. Ka san na fi bukatun ka yanzu akan kowa. Ka fi mun kowa.
So ya taɓa ni, zai illata ni, yana neman kashe ni. Dan ya nufo ni, zuciyata ke tausasa mun kan da kisa ni na zauce. Ki manta komai, ki share komai, hakan shine ya dace.
Kin faɗa tarkon soyayya da oganki na wajen aiki. Komai na sani, komai na gani, komai na ji.
Uba kana zargi na kenan?
Babu.
Hey, mutane shiru.
Kazancin banza.
When God Almighty tests you with a strong comes around and you need a shoulder to lean on.
Baƙon Gari.
Ban damu kowa ya sani ba, don bana tsoron kowa.
Cin amana kenan, Maryam?
Ai macen arziki ba a san ta da haka ba.
Tsarin ne canja. Kai a yaba ma ai ya isa ce ka ji daɗi ko kuwa?
Story Omar Wonderful, Screenplay Kabir Yusuf Fage, Bakon Gari, Producer Sani Idris Mai Waya, Assistant Directed Baban Nan One Boy, Bakon Gari.
Ni wallahi ba zan yi lallan ba. Ai na gaya muku, na ce muku ni ba na son abu da sama. Nazir nake so mama. Mama, Nazir nake so, ki tausaya min mana mama. Mama, ni ce fa.
Asiri. Kin san yau ita ce dina fa.
Duk abin da kuke faɗa na ji. Kuma aure kamar an yi an gama ne.
Baka isa ba.
Bakon Gari, and directed by Ibrahim Bala.
Usha ya zo, waye ya zo da irin wannan.
Action. And action.
Yawwa, ehe, yawwa, ehe.
Pick up.
Idan ana magana ci gaban rayuwar mu, ki daina kawo zancen mutuwa. Saboda sanin kanki ne mutuwa raba ƙauna take yi. Yake ne ko take yi?
Take.
Take.
Action.
Ki shiga in gyara igiya
Ba za ki shiga ki gyara igiya auren ki ba.
Action.
Gaskiya China ne kai. Tara. On action fa kawai ya gifta.
Action.
Caccafka ai nake shi. Nan reaction dina ne. Nan reaction ne, director.
Da ya.